Ina amfani da wannan dama in ce ma 'yan uwa, watan cewar da an ka yi kamar yadda an ka ce, ko kuma don mamaki nika yi da an faɗi abu sai ya zama cewa ko abin taya murna, misali cewa da an ka yi shugabanci na hukumar zakka da aka bani, duk da ba shugabanci na zartawa ba, ba shugabanci na zartawa ba. A lokacin da na tai na kai koke na cewa ni ba ni iya zama ofis makaranta, ni almajirin zauri ne, amma ina iya ba da gudunmawa. Tun da an ka kafa hukumar zakka ciki nike ina ba da gudunmawa matsayin memba, matsayin fatawa, duk abin da aka yi na zakka jiha gaba babu inda ba mu tai ba. Mun shiga nan ba ma nan ba saboda zakka, mun tafi har Sudan, har Saudiya, har ina. Kaga tuntuni ina tare da, amma ba shugabanci, wakili nake a ciki. To cewar da an kai ko da shugaba, cewa shugaba ba yana ba cewa shugaba ne na zartawa ba wanda zai je ya zauna. Sannan na biyu, ba ni da buƙatar wai ko wani ya bugo waya ko ya rubuto wai ina taya ka murna. To wace irin murna? Wace irin murna zaka taya ni? To na ɗauke ma kowa, amma har in kana iya abin da ɗaya naka roƙo ga kowa, to Allah ya ba da nasara, ya sa a yi gaskiya da adalci. Musa ido an ka ce mu yi, to ya sa a yi adalci, amma ina magana taya murna take? An fahimta? Kuma wallahi wanda ya ɗauko aikin ga ya bani, ni dai ba wani aiki ni mashi ba, ban yi mashi aiki ba ko guda wanda za a ce a sakamakon na yi mashi wani aiki. Shi yasa da ayyana ni tahinin roƙe shi, to ba ni iya shugabanci tun shekara 20 da na wuce. An ka ce ga shugabanci an bani a ma'aikatar bincike, famanan kwamishina, ni tahini isko gwamna na wannan lokaci ya rima. Allah taimake kawai, ba ni iya aikin ofis, amma duk inda an ka kira ni in ba da gudunmuwar da nika iya bayarwa ga addini zan bayar. An ka ɗauke man zama wannan ne, an ka bani dai wakili a majalisar malamai da hukumar zakka. Wannan shine abin da ake. Kuma ko nan baya inda an ka hito majalisar ba da shawara ta malamai, mataimakin shugaba nake. To don haka da aka zo aka yi wannan, kuma ni ce ni kai koke, to ba shugaba na zartarwa ba. Sannan ga abin da aka nihi da wannan, sannan shi wanda ya ayyana ni ba aiki ni mashi ba. Sannan Ubangiji Jalla Jalaluhu ya sani ba zuwa ni gare shi ba, ko wani dan majalisa ko wani dan siyasa, nice ina roƙon yi ma gwamna magana, wallahi tallahi ban taɓa yi ba, ban taɓa roƙon wani matsayi ba. Duk matsayi taɓa kai ko majalisar malamai ga mai zaman kanta, Allah Jalla Jalaluhu ya sani ni malamai ne sun ka taru sun ka ce kai za ka zama shugaba, ni ce a ni ba zan yi ba. Haka an kai waɗanda duk an kai tare da su, ban roƙi abin nan ba. To don haka ina tabbatar, balle wai yanzu wani ina gab da juma'a wani ya ce sun ci ko mota suna nan taya murna, ni ce taya murna me? Kwamishina ne an kai mani ko menene magana taya kuma? To ina isar da wannan sako don Allah ya zama cewa mutane su hutar da kansu. Kila dai abin da za ka yi, ka yi addu'a, Allah taimaka mana da mun kai addu'a ga duk waɗanda an ka ba nauyi da amana, to ai musu addu'a. Allah ka gafarta wa marigayenmu. Daga ciki akwai mahaifiya malama almajira Kano ma, mahaifiyar marafan Kano ma, da kuma Alhaji Aminu Musa Kano ma, Allah ji kanta wadda ta rasu satin da ya shuɗe. Akwai mahaifiyar malama Zainab, malama ta Ƙofar Yarima, muna roƙon ta, muna roƙon Allah ya ji kanta. Akwai marasa lahiyan mu, akwai ɗan malam Nura Almustafa da muke tare da shi da aka yi ma aiki. Akwai mahaifiyar malama Sa'adatu Anka, shugaban kwamitin da'awa ta makarantar Kulliyatu Zahra, Allah ba ta lafiya, da sauran marasa lahiya mu na gidaje da asibitota. Muna ƙara addu'a, Allah ka yi mana muwafaqa, ka zaunar da mu lahiya, ka ba mu nasara cikin duka al'amuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.